Har yanzu dai al'ummu na ci gaba da bayyana irin tsananin halin matsin rayuwar da suke fuskanta sakamakon ƙarin kuɗin man fetur ɗin da ya sanya al'amuran rayuwa suka ƙara ƙamari, inda magidanta da dama ke gaza ɗaukar nauyin iyalansu baya ga ƙaruwar laifuka da wasu baƙin ɗabi'u. Lamarin da ke barazana ga harkokin tsaro, walwala da kuma ci gaban al'umma. Kamar yadda wasu da muka zanta da suke shaida mana irin laifukan da suka fita a zara a irin wannan lokaci.
Dama duk lokacin da aka ce wuya ta shiga, dole ka ga wasu mutanen an samu matsaloli da yawa a kansu, domin wasu ba sa iya cijewa.
Yanayin raping ɗin yara da ake ga sace-sace.
Da zaran an ce ana ruwan dare haka, za a ga matasanmu suna tsallakawa gidaje suna sace-sace.
Ba wani babban aiki ba ne ka aje abinka a ɗauke, saboda komai yayi tsada, yawan sace-sacen mutane da fyaɗe da komai da komai yayi yawa.
Dr. Yahuza Getso guda ne cikin masana al'amuran tsaro, ya ce matuƙar ana so a kawo ƙarshen wannan matsala, to kuwa wajibi ne har sai hukumomi sun ɗauki matakan da suka dace ta hanyar fito da mutane daga cikin halin kuncin da suka faɗa.
Akwai buƙatar su gaggauta fito da sababbin manufofi waɗanda za su samar da walwala ta tattalin arziki yadda zai ba wa talaka dama yin abin da ya kamata domin ya samu sauƙi da raɗaɗi na kai tsaye. Shugabanni su ji tsoron Allah da dukkanin talakawan ƙasa, saboda kowa na da irin gudunmuwar da yake bayarwa, sannan a tsayi tsayin daka wajen duba menene ya kai ga yanayin da ake ciki, kuma a samar da maslaha.
La'akari da cewa matsin rayuwar da mutane suka fada na da alaƙa ne da tashin goron zabun da man fetur ya yi, ya sa muka tuntubi Dr. Bello Abba, guda cikin masana tattalin arziki daga Jami'ar Tarayya da ke Dutse, inda ya mana tsokaci kan irin yadda ya kamata mutane su riƙa tafikar da rayuwarsu a irin wannan lokaci.
Mutum ya zanto ba hanya ɗaya ce yake samun kuɗi ba. Misali, ma'aikacin gwamnati ne, to in ya taso a ce yana wani ɗan kasuwanci. Mata a gida kamata ya ɗan taimaka musu, su ma a ce su ma suna da wata 'yar hanya yadda za a taru da hanyoyin masu gidan da na iyalan da kuma har ta yara. In yaro ya taso daga makaranta, shi ma yana da kyau ka haɗa shi da wani kafinta ko makanike ko wani dai da zai koyi wata sana'a, saboda sai ya zanto hanyar samun kuɗin gidan ya ƙaru.
Malam Mustapha Umar shine shugaban shirin inganta rayuwar al'umma na ƙasa a nan jihar Jigawa, ya kuma yi mana ƙarin bayani dangane da shiri ko matakin da gwamnati ke ɗauka tare da buƙatar shigowar mawadata daga cikin al'umma domin tallafawa sauran jama'a, kasancewar bai kamata a ce komai sai gwamnati ba.
An ba da umarnin cewa gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi da su samar da su buɗe rumbunan ajiye abinci da aka yi domin a fito da shi don mutane su samu sauƙi. So kuma kamar kullum abin da muke faɗa, shi harka irin wannan ta samun sauƙi ba wai gwamnati ba ce kawai za ta ɗora rai a kai cewa gwamnati ce kawai za ta yi komai. A mutane da suke da dama ya kamata su ma su taimaka gwamnati. Allah ya hore ma wata dukiya, to me za ka yi ka taimakawa wani wanda yake ƙasa da kai ko kuma wanda bai da shi?
A cikin kowace rana dai ana ci gaba da samun adadin karuwar mabukatan da ke fadawa cikin ƙangin matsanancin talauci, lamarin da ke da alaƙa da ƙarin kuɗin man fetur, wadda kuma ya haifar da ƙaruwar miyagun laifuka musamman ma a tsakanin matasa.